Assalamu alaikum masu kallon mu, suna na Hauwa Usmanu daga kamfanin Sirrinsu Media. Yanzu haka muna garin Zara Tsohuwa, mun zo ganin yadda ake alewa ta hannu. Ga su nan dai kuna ganin yadda suke yin shi.
Kamar da yadda kuka gani dai, ainihin sa siga ne. Siga kuma sai a auna adadin mudun da za a zuba. Ya danganta, kwano 4 ne, kwano 5 ne, kwano 2 ne. Idan an zuba sigan, sai a samu sai a zuba ruwa. Idan an zuba ruwa, sai a ɗora a saman wuta kenan. Aka ɗora a saman wuta, sai ya birkice, ya tafasa. In ya tafasa, abin da za mu nemo, sai mu nemo lemon tsami, sai a sa lemon tsamin daidai yadda abin da ya dace, sai a bar shi ya dahu. In ya dahu ya daidai daidai gejin yadda za a sauke. In ya kai geji, sai a ɗauka, sai a kai gurin da ake zubewa, sai a zuba. Idan aka zuba, aka tattara shi, ya sha iska, sai a ɗauko shi daga kan inda aka zuba, sai a sa shi a kan ƙarfe, shi ne ake ja. Wannan shi ne ainihin yadda ake gudanar da harkokin alewa.
To baba, alewar nan tana siga, idan aka ɗora kan wuta tana ɗaukan tsawon lokaci?
Eh, ya danganta. Idan kamar wutar tana ci da ƙarfi, duka duka abin da yake ɗauka ba ɗauka ba kaiwa minti 20, 20, 25 idan wutar tana ci sosai. Idan ma tana ci fiye da haka, haila yau da kwata minti 15 ya isa, sai a sauke alewa.
Yanzu za mu tattauna da matan mu ga a yanayin su kuma me suke sarrafawa da alewar tasu. Ga ta nan muna gani suna sawa a cikin leda. Yanzu za mu ji daga bakin su. Yanzu misali kamar yanzu na ga ledar, kin ce wancan kuna sai da ita ₦100. To sai na ga wannan babba.
Ita wannan babba ce. In an ɗura misalin ɗari guda uku ce kenan a cikin wannan. Ita ce muke sai da ita ₦300. Wannan kuma ₦100.
Wannan 300.
Wannan 300, wannan ₦100.
Naira 100.
Eh, haka muke sai da ita.
To yanzu wannan ledar kamfani ne suke yi muku ita ko kuwa a bugo muku ita ake yi daga?
Wannan leda kamfani ne suke iyo ta, mu kuma za mu je mu sayo ta, mu ma kuma mu zo mu aikata, mu je mu kai mu ma mu siya.
To shikenan, mun gode.
Shin da wancan da wannan ɗaya ne ko kuma da bambanci?
Akwai bambanci, saboda waccan kalarta daban, doguwa kuka sha, wannan kuma ga ta gari jera ne, kalarta daban, launinta daban.
Ok, yanda ake sarrafa wancan daban ne kenan da wannan?
Wannan ma daban, waccan ita ma yadda ake sarrafa ta daban.
To ita wannan koya ake sarrafa ta?
Ita wannan yadda ake sarrafa ta, ana sa mata madara, ana sa mata kala. Ita kuma waccan madarar da ake sakawa wannan ba ita ake sakawa waccan ba.
Bayan da aka sauke shi daga cikin ruwan zafin kenan, aka zuba shi a ƙasa, sai aka zuba masa madara ko kuma yaya kenan?
Eh to, gaskiya wannan ne ba zan iya ba da amsarsa ba, saboda maza ne suke dafa ta, bana kuma gurin.
Su suke sa madara?
Su suke sa madara.
Sai su kawo muku nan, ku kuma ku
Yawwa, eh, sai mu ɗaɗɗaura ta haka ba.
To idan kun ɗaɗɗauran, shin zuwa ake yi a sara ko kuma dai ku shi ma yanayin sayar da shi daban?
Eh, wasu suna zuwa suna sara, wasu kuma ana fita da ita ne haka ƙasashe daban-daban yanda za a je a saida ta.
To ita wannan a buhu ake sa ta ko dai a leda irin wancan?
Ana sa ta a leda. Idan an sa ta a leda, an naɗa ta kamar haka, kuma za a ɗura ta a wata ledar daban mai kyau mai tsafta, sannan a ɗura ta a buhuna a fita da ita. Kuma mai sari ma in ya zuwa haka zai tadda ita isara.
To ita wannan nawa ne farashin sarinta?
Eh, farashin sarinta ana saida ta ₦100.
Kamar wancan kenan?
Kamar na baya kike nufi?
Eh.
Eh, kamar shi ɗin kenan.
Akwai babban leda, akwai ta tsakiya, kuma akwai ƙarama. To yaya farashin su yake kenan?
Ita babbar ana saida ita 200, ita ƙaramar matsakaiciyar kuma ana saida ita ₦100, ƙaramar kuma ita ce ₦50.
Ok, ƙaramar ita ce 50.
Ƙaramar ita ce ₦50.
Farashin su ɗaya ne kenan da wa'yancan?
Eh, farashin su ɗaya.
To yanzu da kuke ta ƙuƙƙulla wannan, ku da kuke ƙullawa a gida, ana biyan ku ne ko kawai kuna musu ne saboda mazajen ku ne suke aiki?
A'a, ana biya.
Nawa ake biyan ku?
Ai tana zuwa ne ana auna ta a kwano kwano, duk kwano ɗaya ana yin ta ₦20.